Dala biliyan 94.23, kwatankwacin naira tiriliyan 144.67, su ne jimillar bashin da ake bin Najeriya a ƙarshen shekara ta 2024 da ta gabata. An samu ƙaruwar kashi 48.58 cikin ɗari kenan idan aka kwatanta da shekara ta 2023 da ake bin Najeriya bashin naira tiriliyan 97.34, kwatankwacin dala biliyan 108.23, cewar rahoton ofishin kula da basussuka na ƙasar. Sabon binciken da jaridar Punch ta wallafa ya nuna cewa an samu ƙaruwar cin bashi daga ƙasashen waje da kuma cikin gida. Binciken jaridar ya gano cewa bashin da ake bin Najeriya ya ƙaru da naira tiriliyan 47.32, wanda ya nuna ƙaruwar kashi 48.58 cikin ɗari daga Disamban 2023 zuwa Disamban 2024. Binciken ya ƙara da cewa ya zuwa watan Disambar 2024, bashin ƙasashen waje ya kai kashi 48.59 cikin ɗari na jimillar bashin da ake bin Najeriya, yayin da bashin cikin gida ya kai kashi 51.41 cikin ɗari. Bashin da Najeriya ta ciyo daga waje ya ƙaru da kashi 83.89, wato dai daga naira tiriliyan 38.22 a watan Disamban 2023 zuwa naira tiriliyan 70.29 a watan Disamban 2024. Gwamnatin tarayya ce ke da bashin naira tiriliyan 64.92, yayin da jihohi da kuma babban birnin tarayyar ƙasar suke da bashin naira tiriliyan 7.37 daga bashin na ƙasashen waje. Haka ma bashin cikin gida na Najeriya ya ƙaru da kashi 25.73 daga naira tiriliyan 59.12 a ƙarshen watan Disambar shekara ta 2023 zuwa naira tiriliyan 74.38 a watan Disamban 2024, inda gwamnatin tarayya ce ke da bashin naira tiriliyan 70.41, sai kuma jihohi da babban birnin tarayyar ƙasar ke da bashin naira tiriliyan 3.97. A cewar rahoton na ofishin kula da basussuka na Najeriya, ƙaruwar bashin bai rasa nasaba da sabbin rancen da ake samu daga waje da cikin gida da kuma faɗuwar darajar naira. DW Hausa, Ukashatu Ibrahim Wakili.
DW Hausa, Hausa, Hausa.